إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 16 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan tara miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 254 da za mu tashi akan tafsirin Ayatul Dain. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu da yake halarta wannan majalisi duk sati muna karatu da shi, wato ɗan uwa Muhammad Sabo, wanda Allah ya yi wa rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. A nan masu ƙwacen waya suka tare shi suka kashe shi a hanyar Haya Gusau. Sannan bayan haka akwai mahaifin wasu 'yan uwa, su ma nan muke tare da su ko duk sati muna karatu, Malam Kabiru Umar da Malam Abdullahi Umar, Allah ya wa mahaifinsu rasuwa su ma ran Talata. Akwai ɗan uwa da shi ma muna tare da shi cikin ayyukan alkhairi, cikin ayyukan al'umma, Mejo Abubakar Muhammad Yusuf, Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa ranar Talata, aka yi jana'izar ta ita ma ran Laraba. Don haka waɗannan duka da sauran mamatanmu sai mai musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya yalwata musu kabarinsu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya haskata musu makwantansu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu, wanda suka bari baya Allah ya alkinta musu su, Allah ya ba wa ‘yan uwa da abokan arziki da masoya ladan haƙuri da juriya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya cika mana da imani. Waɗannan masibu da bala'ai da suke ta damun mu, Allah ka kawo mana sauƙin su, Allah ka kawo mana taimakon ka ta inda ba ma zato, Allah ka yaye mana abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka nuna mana hanyar da za mu fita daga wannan masifa da wannan bala'i da yake addabar al'umma. Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafita. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka ba wa junanku bashi zuwa wani lokaci to ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, ku samu marubuci da zai rubuta shi tsakaninku da adalci. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah, kada marubucin ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi. Falyaktub, sai ya rubuta, har zuwa ƙarshen aya. Wannan ayar ita ce atwalu ayatin fil Qur'an, ita ayar da tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani. Ana kiranta ayatul daini, wato ayar bashi, ko ayatul mudayana, wato ayar bawa juna bashi. Kuma kalmominta 128, tana da haruffa 540. Ita ce aya ɗaya tilo wacce take da kaulasan 23. Mafi ƙanƙantar aya a cikin Alƙur'ani ita ce wadduha, sannan walfajir, kowace ta kalmomi biyar ne a lafazi, sannan a rasmi ko a rubuce abin nan kalmomi shida ne. Afuwan, ina nufin haruffa shida ne, haruffa shida ne. Wasu na ce thumma nazar, thumma nazar kalmomi biyu ne, wannan kalma ɗaya ce a haruffan ta guda biyar, ko kuma an a rubuce ne guda shida. Amma mafi tsawon aya ita ce wannan. Kuma ita wannan ayar tana daga cikin ayoyin da wasu suka lissafa akan cewa ita ce ayar da tafi kowace sawa mutane muminai kyakkyawan tsammani tsakaninsu da Allah, kyakkyawan fata tsakaninsu da Allah. A san akwai ayoyin da ake cewa arja ayatin fi kitabillah, wace aya ce tafi sawa mutane wato sa tsammani da sa kyakkyawan fata tsakaninsu da Allah. To akwai akwal da yawa wajen 14. To wannan aya tana ɗaya daga cikin wadda ta samu ta gomashin shiga cikin wannan jerin ayoyi guda 10 ko kuma 14 da ake cewa suna daga cikin ayoyin da suka fi kowace aya sawa mumini sa tsammani da kyakkyawan fatan samun kyakkyawan rabo a wurin Allah. Wanda ya faɗi ya ambaci wannan ayar a ciki kuma hujjarsa shine Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya yana ɗora mutane ne akan abin da yake maslaha ta duniya, wato saboda kula da halittarsa da kuma yadda yake ɗora su akan maslahohinsu na rayuwar duniya, har ta kai da ƙaramar maslaha da babban maslaha duka Allah subhanahu wata'ala yana nuna wa bayansa.
To wannan yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala ana sa ran yayi afuwar Allah, yayi afuwa gare su, saboda ganin yadda al'amarin kulawarsa ta bayyana, kulawarsa mai girma ta bayyana a cikin irin waɗannan ayoyi da yake bayyana wa al'umma ko bayansa abin da zai zama maslaha gare su, hatta maslahar da bata kai ta kawo ba. Allah subhanahu wataala ya ba ta muhimmanci kuma ya nuna wa bayansa yadda ya kamata su yi. To saboda ake fatan cewa Ubangiji subhanahu wataala zai musu afuwa, zai musu rahama. Ayoyin da suka gabata a cikin wannan sura, Allah subhanahu wataala ya umarci muminai da cewa su ciyar da dukiyarsu, su ba da sadaka fi sabilillahi, su ciyar da ita wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen ɗaukaka kalmar Allah da taimakon bayan Allah. Sannan kuma a wani wurin Ubangiji subhanahu wataala ya hana su su ba da dukiyarsu ta inda bai dace ba, to ya hana su su yi amfani da dukiyarsu ta inda bai dace ba, kamar harkar riba. Ubangiji ya haramta wannan, ya kuma umarce su su ɗan yi jinkiri, su ɗaga ƙafa inda ya kamata su ɗaga ƙafa cikin harkar dukiya, shine yayin da mutum ya zanto ya ci bashi ya kasa biya, a ɗaga masa ƙafa. Sannan kuma a nan sai Ubangiji subhanahu wataala yake bayanin to kuma ga yadda ya kamata su tsare wannan dukiyar kada ta lalace, ta hanyar rubuta bashi idan an yi, da kuma samar da shaidu da sauran abubuwa da suka danganci wato ciniki da musanya ta dukiya tsakanin mutum da ɗan uwansa, har ma abin da ya shafi jingina da sauransu. Idan ya zanto ba a samu damar rubutawa ba ko ba a samu damar sanya shaidu ba yayin da aka yi cinikayya, to a samu jingina. Duka wannan domin a nuna maka cewa ba waɗannan dokoki da Allah subhanahu wataala yake shimfiɗawa, yana shimfiɗawa ne da ya nuna maka muhimmancin dukiya kuma da yadda ya kamata a tsare ta, da yadda ya kamata a tsare ta. Kuma dukiya a karan kanta ba laifi ba ce don mutum ya neme ta ko ya tara ta. Abin da zai ƙara nuna maka ba laifi ba ne shine yadda Allah subhanahu wataala yake shimfiɗa waɗannan dokoki waɗanda za su taimaka wajen tsare ta. Inda abu ne tara shi zai zama laifi, to ba zai zo har a damu da yadda za a tsare shi ba, sai kawai a ce ku yi yadda za su zai rabu daga hannunku. Sai ake kawo dokoki waɗanda suke nuna ga yadda ya kamata ka tsara dukiyarka har ya zanto ka tsare ta. To wannan yake nuna cewa mutumin da zai kula da dukiyarsa ya yi wani abu da ya danganci umarnin Allah subhanahu wata'ala. A wasu daga cikin malaman tafsiri suna ambatar cewa a baya gabanin wannan aya Allah subhanahu wataala ya kawo ayoyin da suke magana akan ciyarwa da ba da sadaka, sannan Allah subhanahu wataala ya kawo maganar hukuncin riba wanda yayi hannun riba wanda ta yi hannun riga da sadaka. Sadaka taimako ne, riba kuma zalunci ne. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya kuma kawo abin da ya danganci kiyaye dukiya ta halal, domin yayin da Allah subhanahu wataala ya umarni da cewa masu akwai su ciyar da dukiyarsu, masu hali su ciyar da dukiyarsu, ya kuma hana wanda zai ba da rance domin a bashi riba, wato ya hana mu'amala da riba. To babu shakka za a buƙaci a san to ta yaya za a tsare wannan dukiya da an hana, an ce a ciyar da ita kuma an hana riba. To shine Allah subhanahu wataala a nan ya nuna cewa to in an nemi dukiya ga irin hanyoyin da ya kamata a tsare ta, kamar irin abin da ya shafi bashi ya zama an rubuta, saboda wannan shi zai sa a samu damar kiyaye dukiyar da har za a iya amfani da ita wajen ciyarwa fi sabilillah, kuma za a tsare mutane daga fadawa cikin talauci saboda hatsarurrukan da ke cikin bashi, wanda wannan zai iya jawowa kuma har wasu masu raunin zuciya su fada cikin abin da Allah ya haramta. Sannan kuma samun wato aminci tsakanin mutum da mutum wajen mu'amala, ko tsakanin mutane da junansu wajen mu'amala, a samar da aminci a cikin zukata, wannan yana taimakawa wajen shi kansa yawaitar mu'amala a tsakaninsu da haɓaka dukiya a tsakaninsu. Idan ya zanto babu aminci, to za ga cewa mu'amala tana wahala. Idan mu'amala tana wahala, dukiya kuma za ta riƙa haɓakuwa ba, ba za ta riƙa ƙaruwa ba. A bashi, ba wa juna bashi yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suke haɓaka hada-hada ta dukiya. Bashi yana taimakawa wajen haɓaka hada-hada ta dukiya, domin akan iya a samu wanda yana da ƙwarewa da basira wajen juya dukiya, amma kuma baya da dukiyar a hannunsa, baya da dukiyar a hannunsa. Saboda haka kaga dole idan yana buƙatar Ya fito da wannan ƙwarewar tashi da wannan mauhiba da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, to dole sai ya nemi kuɗi bashi, domin da shi ne zai iya bayyana wannan ƙwarewar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ta fuskar kasuwanci ko sana'a ko kuma noma. Sannan kuma akan iya samu wanda yana da wadatar, amma iya samu a wani lokaci ruwan kuɗi wato ya yi ƙaranci a hannunsa, ya yi kamfa a hannunsa. Wato ba wai ba ya da shi ba, yana da shi, amma kuma ba ya da suyula, ba ya da ruwan kuɗin a hannunsa, ya yi kamfa, amma kuma ba da jimawa ba zai iya samu. To kaga wannan shi ma idan bai karɓi bashi ba, to ta abin nan tsarin gudanar da kasuwancinsa da dukiyarsa duk zai iya sakwarkwacewa ya lalace. To saboda haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'antawa al'umma wato ci gaba da mu'amala da bashi, tunda daman akwai shi, ba wai musulunci ne zo da maganar mu'amala da bashi ba. Daman can al'umma ta tashi ta samu wannan, dan adam ya tashi ya samu wannan mu'amala tana gudana. To sai musulunci ya zo ci gaba da tabbatar da ita wannan mu'amala ta bashi akan cewa ta ci gaba a haka, dan kada mutum bayan ya ji bayanin haramcin riba da cewa fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun, an ce to mutane in kun tuba kun daina riba, to kowa ya riƙe uwar kuɗin sa, kada ku yi zalunci, kada ku zalunce ku. Wanda su cewa to wannan ayar ko tana nufin shikenan kowa ya ci gaba da riƙe abin da yake da shi, kada a yi wata mu'amala ta bashi kenan. To sai ayar ta nuna maka a'a, waccan doka daban, kuma waccan doka ba tana cin karo da sha'anin bashi ba ne. Ƙarƙashin wannan ayar ta tabbatar da bashi da kuma halaccinsa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo dokoki waɗanda za su iya sa wa mutane masu ta'amuli da bashi su samu kwanciyar hankali da nutsuwa a junansu. Ba da bashi wani abu ne da nassi ya zo da shi, kuma ana ɗaukan ka ba wa ɗan uwanka bashi wani abu ne da yake cikin mu'amala ta kyautatawa da kuma yaye wa mutum damuwarsa da yake ciki, musamman ma wanda yake cikin matsuwa, yana cikin halin larura, babu yadda ya iya, ka taimaka masa da abin da zai fita daga cikin wannan matsuwa. Shi yasa musulunci ya zo da ƙarfafa wannan ɗin, cewa yana da kyau kai wannan ɗin. Can baya an ce ka ɗaga masa ƙafa ka bashi bashi, an ce ka yi masa sadaka ta hanyar ka rage masa ko ka sauke masa gaba ɗaya. To kuma a nan sai ake gaya maka cewa kana iya ka bashi bashi lokacin da yake cikin damuwa, in ya zanto babu hanyar da zai iya cire shi daga wannan damuwar sai ta haka. A musulunci ya kwadaitar akan haka, har ma aka ɗauki mutumin da zai ba da bashi, zai ba ɗan uwansa bashi, kamar ya bashi rabin sadakar dukiyar ne. Ka bashi bashi kamar ka bashi sadakar rabin dukiyar ne. Aka bashi bashin 10,000 kamar ka yi masa sadaka da 5,000 a cikin wannan dukiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa ma min muslim yuqridu musliman qardan marratayn illa kana qasadaqatiha marratan. Babu mutum musulmi da zai ba wa ɗan uwansa bashi har sau biyu face ɗaya daga cikin wannan ba suka biyu ya zama kamar sadaka. To in ya bashi bashi ya biya, sake nema ya bashi, to ta farko sai Allah ya rubuta masa ladan sadaka cikakke. Wannan hadisi yana cikin Sunan Ibn Majah da Musnad Abi Ya'la da Sunan al-Kubra na Baihaqi da Shu'abul Iman na Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ya rinjaye da cewa hadisin mawquf ne ala Ibn Abbas, amma yana da wata hanya mai kyau a cikin Musnad Imam Ahmad da Musnad Abi a cikin Musnad na Abi Ya'la da kuma, afwan, a cikin Musnad Imam Ahmad da kuma littafin Sahih Ibn Hibban da Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani. Saboda hadisi ne wanda yake hasan. Arwayar Imam Ahmad yana cewa inna salafa yajri majra shatar as-sadaqa, inna salaf yajri majra shatar as-sadaqa, wato ba da bashi yana gudana magudanar rabin sadaka, wato kamar ka bashi rabin sadaka. Wani lokaci ka ba mutum bashi, a wato ya karɓi bashi a wurinka zai fi so akan ka bashi sadaka. Akwai wanda ba zai iya zama kawai sai dai a riƙa bashi sadaka ba, zai fi fifita ka bashi bashi shi ma ya zama, musamman ma idan ya zanto daman can yana da wani abu da yake yi kuma ya iya, rashin sa ne yanzu har yake sa yana da buƙata. To da ya zauna ka bashi sadaka, gara ka bashi bashi har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai iya zai abin nan.
Zai kore masa abin da zai biya kuma ya ci gaba da sana'arsa. Bayan Allah shari'a ta kwadaitar da mawadaci da ya taimaka wa ɗan uwansa, to haka nan shi kuma mai karɓar bashi shari'a ta ja kunne akan zarmewa wajen karɓar bashi. Kar mutum ya zarme ya saki jiki wajen yawan karɓar bashi, domin da zarar ya ci bashi to zimmarsa za ta ci gaba da shagaltuwa da wannan bashi, wato zai ci gaba da zama wanda ake bin sa bashi labudda sai ranar da ya biya. Ko da ya koma ga Allah ne, to wannan bashin yana wuyansa, ba zai sauka da kansa ba. Inda ya zanto hatta shahidi, wanda shine wanda ya mutu wajen fafutuka da ƙoƙarin ɗaukar kalmar Allah, ya zanto za a gafarta masa kowane laifinsa, amma abin nan bashinsa zai ci gaba da zama a zimmarsa, tare da girman shahada a gurin Allah, tare da girman shahidi a gurin Allah, wanda Allah ya ce kada ma a ce da su matattu ne, su masu rai ne. To amma duk da wannan matsayi da Allah subhanahu wataala ya faɗa nasu, sai ake nuna maka cewa inda da bashi a wuyansu to akwai saurar na aka ba. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim da waninsa, hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa yughfaru lish-shahidi kullu dhanb illa ad-dayn, yughfaru lish-shahidi kullu dhanbin illa ad-dayn. Ana gafarta wa shahidi dukkan wani laifi amma banda bashi. Bashi yakan jawo wa mutum, yawan karɓar bashi yakan sa mutum ya zuciyarsa ta sare, ya zanto ɗan abu bini bini kaɗan sai ya ci bashi, ɗan abu ne saboda yawan karɓar bashin har ya zanto baya jin nauyin karɓar bashin, wanda kuma wannan zai sa bashin ya yi ta yawa a kansa, ya ta hauhawa har ya zo matakin kuma da zai iya biyan wannan bashi ba. Idan ya zo wannan mataki kuma masu bin sa bashi suka fara sako shi a gaba, wannan ce ba ni, wannan ce ba ni, sai kuma ya shiga alkawari yana sabawa, ya shiga magana yana yin ƙarya. To shi yasa wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa neman tsarin Allah subhanahu wataala daga bashi, ya riƙa neman tsarin Allah subhanahu wataala daga bashi a duk bayan sallolinsa. Kamar yadda ya zo a cikin sahihaini hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u fi as-salah Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham wal maghrib. Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar sai kan yi addu'a cikin tahiya, ƙarshen tahiya, ce ya Ubangiji ka tsare ni daga azabar kabari, ka tsare ni daga fitinar Almasihu Dajjal, ka kuma tsare ni daga fitinar rayuwa da ta mutuwa, kuma ka tsare ni daga fitinar saban Allah da kuma nauyin bashi. Sai wani daga cikin sahabbai sai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi ma akthara ma tasta'idhu min al-maghrib, ya Rasulullahi kana yawaita neman tsarin Allah daga bashi, me ya jawo haka ko kuma wani abu ne har ya sa haka? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula idza gharima haddatha fa kadhab wa idza wa'ada fa akhlaf. Ce to shi mutum in dai zai riƙa cin bashi to zai riƙa magana yana ƙarya, zai kuma riƙa yin alkawari yana sabawa. Al-Muhallab a cikin sharhin Sahih Bukhari yake cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna yadda ya kamata mutum ya datse dukkan wata hanyar da za ta kai shi zuwa ga laifi, dukkan wata hanyar da za ta jefa shi cikin abin da yake je jawo masa fushin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yake neman Allah ya tsare shi daga bashi, domin bashin nan ba wai a karan kansa ne yake laifi ba, kamar yadda muka faɗa, shari'a ta ce ka bayar, kuma in kana da buƙatar shari'a ta yadda ka karɓa. To amma saboda in yayi yawa yakan iya jefa mutum cikin wani hali na ƙasƙanci da wulaƙanci, kuma ya buɗe ƙofar a gaya masa duk abin da aka so, maganganu irin wanda aka so a caɓa masa. To Allah, musulunci kuma baya son a ce ɗansa ya jefa kansa cikin irin wannan hali. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yake neman tsari daga bashin kansa, saboda kai ya zama zari'a ce, hanya ce da za ta kai zuwa ga faruwar waɗancan abubuwa. To shine Al-Muhallabi ke cewa idan ya zanto ga wannan magana, sai kuma aka ruwaito hadisi tabbatacce daga Ja'far ibn Muhammad an abihi Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, daga Abdullah bin Ja'far, Abdullah bin Ja'far ibn Abi Talib, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa inna Allaha ma'ad da'in Hatta yaqdi daynahu ma lam yakun fihi ma yakrahu Allah ta'ala. Inna Allah ma'a da'in hatta yaqdi daynahu ma lam yakun fihi ma yakrahu Allah ta'ala. Wato Allah yana tare da wanda ya ci bashi har sai ya biya bashinsa, matuƙar a cikin wannan cin bashin babu wani abin da Allah baya so. Allah yana tare da wanda ya ci bashi har sai ya biya bashinsa, matuƙar a cikin bashin nan nashi babu wani abin da Allah baya so. To sai ya zanto shi Abdullahi bin Ja'far tun ne mai yawan kyauta, mutum ne mai hali kuma mai yawan kyauta sosai. Yana da hali, yana da kyauta, jawad ne. In aka karanta tarjamarsa za a ga irin ɗabi'arsa ta abin nan. Sai Abdullahi bin Ja'far ibn Ali ibn Abi Talib, Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far at-Tayyar, to ɗansa Abdullah. To sai zanto Abdullahi da ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai yake cewa yaronsa Haritha, a kullum sai cewa yaronsa Haritha: "Idhhab fa khudh li bidainin fa inni akrahu an abita al-laylata illa wallahu ma'i." Ka je ka karɓo min bashi gurin wani, ba zan so a ce na kwana ba ba tare da taimakon Allah tare da ni ba. Wato wannan hadisi da aka ce wanda yake da bashi a kansa yana kwana yana tare da taimakon Allah, ba wai saboda yana cikin buƙatar, a'a, saboda ya zama mai bashi kuma ya kasance tare da taimakon Allah subhanahu wataala. Wani fiqhu ne na nasu na su samu ribatar dukkan wani abu na alkhairi da aka ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ce in ka ci bashi da niyyar zaka biya, to Allah yana tare da kai. To wannan ma'iyya din ma'iyya ce khassa, Allah tare da shi. To ka yake fatan ya zanto shi ma yana tare da wannan ma'iyya ta musamman ta Ubangiji. To saboda in dare yayi ya ga ba bashi a kansa, ina so ya bacci, sai ce a je makota ko a je guwan a karɓo bashi, dan gobe in ya tashi ya biya ya bashi kayansa, amma dai kaga ya kwana tare da bashi. To sai zanto ga wancan hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan neman tsarin Allah daga bashi, gashi kuma wannan yana neman riƙa kwana da bashi. To sai shi al-Imam at-Tabari yake cewa duka hadisan biyu ingantacce ne, kuma kowanne zaman kansa yake, babu karo tsakaninsu. Ce da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha ma'a da'in hatta yaqdi daynahu ma lam yakun fi ma yakrahu Allah. Yace wannan hadisi na cewa Allah yana tare da wanda ake bi bashi har sai ya biya bashin sa, matuƙar dai baya cikin abin da Allah baya so. Yace shine mutumin da ya ci bashi amma ba tare da wato yin abin da Allah baya so ba, ba cikin abin da Allah baya so ba, ya ci bashi kuma da niyyar zai biya, kuma bisa dukkan abin da yake tare da shi zai iya biya din. Kamar shi wani Abdullahi bin Jafar ba wai mutum ne wanda yake cikin matsuwa ba, mutum ne ma aljawad, an san shi da yawan kyauta, amma duk da haka zai ci bashi, kaga babu maganar cewa zai kasa biya. Ce to wannan ana maganar mutumin da in ya ɗau karɓi bashin yana da abin da zai biya, to wannan Allah subhanahu wataala zai taimake shi akan ya biya. Shi kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga irin bashinsa, ya ce su uku ne, wato fuska uku ce. Ko dai ya zanto bashin da mutum zai ciyo cikin abin da Allah baya so, cikin abin da Allah yake ki, sannan kuma ya kasa biya, ko kuma ya ciyo bashi cikin abin da Allah baya ki amma kuma ba shi da hanyar da zai biya. Ya ji nan nago bashin da shi ya san cewa bashin nan ba biyuwa zai ba, saboda bai da hanyar, ba wai wani hali da yake da shi ko wasu hanyoyi da yake da shi da ya na samu ba wanda suka ɗan yi jinkiri ya ciyo bashi domin sun buɗe ya karɓi ya samu abin da zai biya. A'a, kawai irin taron arada da kaɗin nan ne, saboda haka ya ce bara kawai ya gwada sa'arsa ya je ya karɓa kuma ba iya biya zai yi ba. Ya ce to wannan kaga yana jefa kansa cikin halaka, sannan yana jefa dukiyar ɗan uwansa ma cikin lalacewa. Ko kuma wanda zai karɓi bashin yana da hanyar da zai biya bashin, amma kuma a zuciyarsa ya riga ya ci burin ba zai biya ba, sanda zai ma je karɓar bashin ya sa a ransa cewa wannan bashin in ya ci ya ci banza, ba zai biya ba. To kaga wannan mai sabo ne kuma azzalimi ne. To waɗannan kashin na wato kaso uku ɗin nan su ne waɗanda za su ga samu cewa idan sun yi alkawari da wahala su cika, kuma in za su yi magana in dai harkar bashin nan ne sai sun yi ƙarya. Tabari yake cewa Hadisai da dama sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi basussuka a wasu lokuta, kuma an san cewa ba ta yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karɓi bashi cikin abin da Allah baya so, cikin abin da Allah yake so. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya hore masa hanyoyin da zai biya waɗannan bashi. Wajadaka ailan fa aghna, Allah ya same ka ba ka da shi kuma ya wadatar da kai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa domin ya nuna wa al'ummarsa bayanin jawaz, wato halaccin karɓar idan har hakan ta kama. Kuma magabata na ƙwarai, sahabbai manya, su ma sukan ci basu suka. Sai na Umar yana khalifa ya ci bashi, yana khalifa amma kuma ana bin shi bashi, har yake cewa lokacin da aka soke shi da wuka, yake cewa unzuru kam alayya min ad-dayn, ku je ku lissafa ba suka nawa ake bina. Suka duba suka lissafa, yana rubutawa duk wanda aka yi kamar yadda Allah ce faktubu, suna rubutawa. Aka je aka lissafa aka samu ana bin sa dirhami 80,000 ko fiye da haka. Haka nan Az-Zubair ibn al-Awwam, sau lokacin da ya rasu shi ma ya bar basu suka da yawa, ba suka da yawa. Shi kuma abin da yasa basu sukan Zubair ibn al-Awwam suka yawa akan sa ba wai dan baya da shi ko yana da buƙata ba. Zubair ibn al-Awwam yana ɗaya daga cikin mawadatan sahabbai, yana daga cikin masu hannu da shuni a cikin sahabbai. Ya kasance mutane suna kawo masa ajiya, suna kawo masa ajiya amana. Kun san ajiya daban bashi, sai ci to maimakon ta zama ajiya zan yi amfani da ita ta zama bashi. Sai ya sa wannan dukiyar da aka masa ajiya cikin dukiyarsa a matsayin ya karɓa bashi a hannun wanda ya bashi ajiya. Kun san ita ajiya in wani abu ya same ta shikenan ba ka da yadda za ka yi ka ce sai mutum ya biya ka don ka bashi ajiya, matuƙar dai ba ka gano da sa hannunsa cikin salwantar dukiya ko kuma sakacinsa ba. In dai ya aje ta inda ya kama ya aje ta, wani tsautsayi ya zo ya faru aka salwantar da wannan dukiya, to shi abin nan wanda aka bashi ajiya ana amince masa ne, amin ne, sau haka babu maganar ya biya. To saboda ka dan kada wani abu ya zo ya faru a dukiyarsa, ita ma wannan dukiyar da ya karɓa ta mutane ta salwanta, sai ce to ku bai da ita bashi. Shi bashi ko da wani abu ya sami dukiyar wanda ya ci bashi, bashi yana kansa, sai in bai bashi ne ce ya yafi. To saboda ya musu wannan ihsanin sai ce a'a zan karɓe ta bashi ba ajiya ba. To wannan shine yasa basu suka yawa a kansa, dalilin ya ci basu suka kenan. Wannan yana hadisin sai na cikin Sahih Bukhari lokacin da ɗansa Abdullahi ya zo yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda zai yi. Saboda haka shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci bashi, haka nan magabata sun ci bashi, wanda yake nuna cewa asalin bashin ba wai laifi ba ne. Imam al-Bukhari har ila yau ya fitar da hadisi daga Anas ibn Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Ya Allah ka tsare ni daga damuwa da bakin ciki da gazawa da kasala da tsoro da kuma ruwa, wa dala'i ad-dayn da tsananin bashi ko rinjayen bashi, wa ghalabati ar-rijali da fin ƙarfin mazaje. Dala'u ad-dayn shine shiddatu ad-dayn wa thaqaluhu wa thiqluhu wa thaqaluhu, wato bashi ya maka tsanani ya maka nauyi akan ka, shine dala'u ad-dayn. Yayin da mutum zai ci bashi kuma ya rasa abin biya, ya rasa abin biya, su kuma su bashi su sako shi gaba, to ya zama dala'u ad-dayn, ya zama bashi mai tsanani, bashi mai nauyi. Shi yasa wasu daga cikin magabata suke cewa ma dakhala hammud dayn qalban illa adhhaba min al-aqli ma la ya'udu ilayhi. Ma dakhala hammud dayn aqlan illa adhhaba, ma dakhala hammud dayn qalban illa adhhaba min al-aqli ma la ya'udu ilayhi. Duk sanda damuwar bashi ta shiga hankali, to sai ta tafiyar da wani ɓangaren hankalin kuma da ba zai dawo ba. Wato mutumin da ba suka yi ta damunsa yau da gobe, yau da gobe da gobe, to saka samu yana dan shiga cikin wani yanayi har ka ga yana neman ya zama wani shagirgiri haka, yana magana yana ta masa dariya da sauran, saboda cikin damuwar da yake rayuwa a cikinta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari daga wannan. Al-Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Hibban sun rawaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu.
Wato ran mumini za a dakatar da shi saboda bashinsa har sai an biya masa. Za a dakatar da ran mumini saboda bashinsa har sai an biya masa. Ma'ana mumini da ya mutu akan kalmar la ilaha illallah da kyawawan halaye, amma kuma ya mutu ana bin sa bashi, to za a dakatar da shi daga samun aljanna ko samun wata martaba madaukakiya ko kuma shiga cikin tawagar bayan Allah na ƙwarai. Za a dakatar da shi har sai an gama biya, sannan sai a bashi abin nan ɗinsa, a bashi damar sai ya wuce. Sau kaga akwai damuwa yayin da zanto ka cancanci samun wata martaba, amma saboda wani dalili an dakatar da kai. Ko jirgi ka je airport, gashi ka komai naka ya cika, za a jirgi yana tsaye, kowa ya shiga, kai a ce dan dakata, akwai wata yar wani matsala. Kaga yadda mutum zai damu. Je yake kawai wannan tafiyar tashi ba za a yi bashi, ko da kowa da ƙarshe za a warware. A ga kowa ya gama shiga, shi a ja shi nan gindin wannan kantar, a ce ya cike wannan takardar, yana yi yana duba agogo, hankalinsa zai tashi. To bare kuma aljanna, a ce an gama shirya komai, ka cancanta, an sa ka a list, sai kuma zai ci to dan dakata, akwai dan wani abu da sai ya dan yi verification. Haka na Imam Ahmad da Tirmizi da Nasa'i sun fitar da hadisi, da Ibn Majah sun fitar da hadisi daga Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: man mata wa huwa bari'un min thalath, al-kibr wal ghulul wad-dayn, dakhala al-janna. Wanda ya mutu yana kubutacce daga waɗannan abubuwa guda uku, wanda ya mutu babu waɗannan abubuwa guda uku tare da shi, babu girman kai, wal ghulul, babu cin dukiyar al'umma, wato satar dukiyar al'umma shine al ghulul, dukiya ta al'umma aka baka amana ko kuma take hannun wani amana ka ci, waddai, ko kuma mutum ya mutu babu bashi tare da shi, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Kaga yadda aka jero waɗannan abubuwa guda biyu na farko, dukkan su a karan kansu laifi ne. Alkibr laifi ne, girman kai laifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk yake da girman kai misqala dharratin fi qalbihi min kibar la yadkhulul janna. Haka nan al-ghulul, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Saboda Allah subhanahu wataala ya haramta al-ghulul. To sannan sai aka ambaci kuma bashi, duk da cewa shi asalinsa ba haramun ba ne, to amma da yana ɗaya daga cikin abubuwa da za su kawo mutum cikas na shiga aljanna ko da ya cancanci shiga. Haka nan al-Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Abdurrazzaq As-San'ani da Abu Abdullahi al-Hakim sun fitar da hadisi a cikin littattafansu, wasu sun ƙara akan na wasu. Hadisin Samura ibn Jundub radiyallahu anhu yake cewa ta ranar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gama sallar asuba, sai aka ce da shi ha huna, sai tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tashi yake cewa: ha huna rajulun min bani fulan, shin a cikin mu akwai wani daga kabilar Banu Fulan? Akwai wani mutum da ya fito daga kabilar Banu Fulan a cikin mu? Sai ya zanto babu wanda ya ansa, ba wanda ya ce eh akwai. Annabi ya sake tambaya: ha huna ahadun min bani fulan, a cikin mu akwai wani daga kabilar Banu Fulan? Nan ma ba wanda ya ansa. Har ya faɗa sau uku, sannan sai wani mutum ya ce: ana ya Rasulallah, ni ina daga wannan kabilar ya ma'aikin Allah. Ya tashi ya ɗaga hannu ya ce gani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma mana'aka an tujibani fil marratayn al-ulayayn, me ya hana a karan farko da na biyu da na yi tambaya baka an samu ba? Amma inni lam unawwih bikum illa khairan. Annabi sun ce ba wata magana zan faɗa akan kuma sai alkhairi, dan yana jin tsoron ce akwai ɗan kabilar wani, akwai ɗan kabilar kaza, yana tsoron ya ɗan kanshi. Annabi ce to kabilar nan fa munafikai ne ko wani abu. Saboda haka sai ya noki, bai san me zai biyo bayan kiran ba. Saboda haka sai annabi ce ya annabi ya fahimci dalilin nokewar, ba wai taurin kai ba ne ko abin da Allah ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Saboda haka sai annabi ya ce ba wata magana zan faɗa akan ku sai alkhairi. Inna sahibakum, ya ce akwai dan uwanku, ya faɗi ɗan uwansu da ya rasu, ya ce muhtabasun ala babil jannati fi dainin alaihi, yana nan tsare a ƙofar aljanna saboda bashin da ake bin sa. Shi ne su in sanar da ku, saboda haka su san ga halin da ɗan uwansa yake ciki. To shine Samura ibn Jundub shine ya rawaita hadisin, yake cewa laqad ra'aytu ahlahu wa man yatahazzanu lahu qadaw anhu.
Na ga danginsa da waɗanda suka yi baƙin ciki halin da yake ciki sun taru sun biya masa. Hatta ma baqi ahadun yatlubuhu bi shay, har sai ya zanto babu wani wanda yake bin sa bashi, duk sun haɗu sun tausaya sun biya masa wannan bashi. Al-Imam al-Bukhari da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Ahmad ibn Hanbal da Ibn Hibban su ma sun fitar da hadisi daga Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu. Salama ibn al-Akwa yake cewa wata rana muna zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo da janaza. Sai sahabbai suka ce, Rasulullahi, ga jana'iza za a yi mata sallah. Sai Annabi ya ce, hal alaihi dai, ana bin sa bashi? Suka ce a'a, ba abin sa bashi. Sai ya ce, fa hal taraka shay'an, fa hal taraka shay'an, sai ya bar wani abu? Suka ce a'a, babu wani abu da ya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi sai masa sallah. Sai kuma aka kawo ta gawar, ita ma za a yi mata sallah. Suka ce, Rasulullahi, ga gawa nan za a yi mata sallah. Annabi ya ce, hal alaihi dai, akwai bashi akan sa? Suka ce eh, akwai. Ce to ya bar wani abu? Suka ce eh, ya bar dinari 3, ya bar dinari guda 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah, ma'ana ya bar abin da za a biya masa bashin sa. Sannan aka zo da gawa ta uku, sahabbai suka ce ga wata gawar ma. Annabi ya ce to a tambaya, hal taraka shay'an, ana bin sa bashi? Suka ce ya bar wani abu? Suka ce ba abin da ya bari. Ana bin sa bashi? Suka ce eh. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah, ana bin sa bashin dinari 3 amma bai bar komai ba. To annabi ce to ku je ku yi wa dan uwanku sallah. Abu Qatada ya ce, salli alaihi ya Rasulullah wa alayya dainuhu. Ce ya Rasulullah, ayi masa sallah, ni na ɗauka zan biya masa. Annabi ya masa sallah. Haka nan akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullah. Jabir yake cewa tuwfiya rajulun faghassalnahu wa hattannahu wa kaffannahu. Wani mutum ya rasu, muka yi masa wanka, muka sa masa turare, muka sa shi alkafani, sannan muka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya masa sallah. Muka ce, ya Rasulullahi, za a yi masa sallah ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi har ya yi tattaki kaɗan zuwa gawar zai tsaya a yi sallah, sai ya ce, a alaihi dainun, akwai bashi a kansa ne? Sai suka ce akwai dinari guda 2 ana bin sa. Ce to ya bar abin da zai biya bashin? Suka ce a'a. Annabi ce to fasallu antum alaihi fa inna alaihi dainan, ku je ku yi masa sallah don ana bin shi bashi. To nan ma Abu Qatada ya ce, ya Rasulullahi, na ɗauki wannan dinarin 2 ɗin su ma zan biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, uhiqqal gharim wa bariya minha almayyit. Shi wanda yake bi bashi ya cancanci a biya shi, sannan shi kuma mataccen ya samu kuɓuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, a haqqul gharim wa bari'a minha almayyit, wato wanda yake bi bashi ya dawo gun kai karɓa, wancan ya riga ya kuɓuta. Abu Qatada ya ce eh, haka ne. Annabi ya tashi ya masa sallah. To bayan kwana 2 sai ya haɗu da Abu Qatada, sai yake tambayar sa, ma fa'ala dinarani, ya labarin dinari 2 da ka ɗauka, ka biya? Dan kai kuma ya bar abin haka, shi ya ce ya ɗauka kuma bai biya ba, ya ce ka biya? Sai shi Abu Qatada yake ce, ya Rasulullahi, jiya jiyan nan fa ya rasu. Wato dan ba da lokaci, kashe gari ya sake dawowa, annabi ya sake ce to yaya magana dinari 2 ka biya? Ya ce laqad qadaytuhuma ya Rasulullahi, na riga na biya. Manzo Allah ce al'ana baradat alaihi jilduhu, yanzu ne fatarsa ta sanyaya. To wannan za mu ga hadisai ne duka wanda suke nuna tsanani cikin lamarin bashi. To akwai fuskar su waɗannan hadisai abin da suke nunawa, kamar yadda Ibn Rushd al-Jadd a cikin littafinsa Al-Bayan wat Tahsil, littafinsa Al-Bayan wat Tahsil, mujallad 18 shafi na 257, yana cewa akwai hadisai da maganganu na magabata da dama da suka zo waɗanda suke nuna tsanani cikin lamarin bashi, suke nuna cewa wanda ya mutu ana bin shi bashi za a tsare shi, Da wannan bashin ba zai samu shiga aljanna ba. To shine sai ya kawo maganganun malamai wajen fassarar ma'anar hadisan. Wane ne ake tsarewa in ya ci bashi a hana shiga aljanna? Wasu suka ce fi man tadayana fi sarafin wa qimar, wanda zai ci bashi ya je albazaranci ya caca. To kaga wannan fuskar tana da rauni, saboda waɗannan sahabban yan caca ne ko albazaranci suka yi, kaga bai kamata a kawo wannan fassarar ba. Wasu suka ce a'a, wannan farkon al'amari ne kafin a samu futuhat. San bayan an samu futuhat, lokacin farkon al'amari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira Madina, duk an rayu cikin talauci da wahala da babu, wanda ta jin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da irin yanayin shigar jikinsu da gurin kwanansu da masallaci da waye da waye, kuna zai karantawa ce maza ka su dago daga ruku'u, mata ka su dago har sai maza sun dago, saboda rashin kyan suturar da take jikinsu. Irin mutum ya je gida ya ga babu wani abin shimfiɗa, sai wata tsohuwar kesun tabarma duk ta fashe ta abin nan, haka haka ake zaune, ana rayuwa cikin abin nan. Kuna ga mutumin da yake son aure, ƙarshe banda abin nan jikinsa bai da komai. Annabi ya masa aure da Alƙur'ani, da haddarsa ta Alƙur'ani a matsayin sadaki. To irin wannan yana nuna maka halin da sahabbai suka rayu kafin a samu futuhat, kafin Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara da sahabbansa akan abokan gaba su samu ganima da yawa. To bayan wannan, bayan samu ganima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to duk wanda ya mutu in yana da abin da za a biya masa bashi, a je a biya masa, wanda babu kuma to a zo a baitul mali in biya masa. Kuma yake cewa shi Ibn Rushd al-Jadd yake cewa haka nan kafin a farlanta zakka, yayin da Allah subhanahu wataala a cikin suratu Bara'a yayi maganar zakka, aka sanya wa algharimina, waɗanda ake bi bashi, aka sa musu suma nasibi, wato wani kaso a cikin dukiyar zakka, su ne walgharimina, waɗanda ake bi bashi, ya zanto suna da haƙƙi. Sannan Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar da ta yi magana akan alfai, akan kuɗin ganima: yas'alunaka anil anfal qul al anfal lillahi war rasul wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa lillahi khumsuhu, har zuwa ƙarshe. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi bayanin dukiyar da aka samu ta hanyar ganima ko ta hanyar fai'i, wato a samu a ci kafirai, a cinye garin kafirai ba tare da yaƙi ba. To duk wannan dukiya ita ma aka ce ga yadda za a kasa ta. Akwai kasan da za a ba waɗanda suke in mawaƙa ne, akwai kuma in ta fai'i ce, ga ita kuma yadda za a kasa ta. To duk wannan ya zanto a cikin duka wannan, a ga zakka da ganima da fai'i duka aka sanya akwai haƙƙi na miskinai, wato talakawa da fakirai, har ma da waɗanda suke matafiyan da guzurinsu ya ƙare musu. To kaga duk akwai hanyoyi da za a iya taimakawa wanda ya mutu da bashi a kansa domin a biya masa. To a daidai wannan lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man taraka malan fali warathatihi wa man taraka dainan fa alayya. Wanda duk ya bar dukiya, to shikenan, wannan dukiyar ta magadansa ce, ta magadansa ce. Wanda kuma ya bar bashi, to a kawo mun, ni zan ɗauka. Sai zanto ana biya daga cikin baitul mali. To shine Ibn Rushd yake cewa duk wanda ya ci bashi akan abin da yake da buƙatar a kansa, kuma lokacin da ya shi bashin yana da zimmar zai biya, domin kuma yana tunanin akwai hanyar da zai iya samu ya biya, ba wai irin kundin balaban ɗin nan ce kawai, a'a, yana da wani abu da ya sa rai cewa ta hanyar haka zai iya biya. To in ya zanto bai iya biya ba har ya rasu, Ibn Rushd yake cewa falaysa bi mahbusin duna aljannati bidainihi, ba za a tsare shi ba a hana shi shiga aljanna saboda wannan bashin. In mata walam yatruk malan, in ya mutu bai bar dukiya ba, in ya mutu bai bar dukiya ba, za a hana shi shiga aljanna ba saboda wannan. Domin shugaba a baitul mali dole ya ɗauki wannan dukiya ya biya masa min sahmil gharimina, daga kasan waɗanda suke algharimina. Wannan duk malamai sun gina shi ne akan yadda harkar zakka take a farko, ba yadda yanzu take ba. Harkar zakka a farko, mutum ba zuwa yake raba zakkarsa ba, ba zuwa yake raba ta ba. Akwai shugaba, yana da jubat, yana da su'at, masu zuwa su karɓi zakka, su za su lissafa abin da mutum yake da shi na dukiya su karɓa. Da dukiya ce ta abin zahab wal fidda ne, wato dukiya ce ta kuɗi, ko dukiya ce ta kadara, ko ta kayan gona, ko ta kayan abin dabbobi.
Za su lissafa su ga me ya kamata a cire daga cikin wannan dukiya. In suka cire, za su kawo wa shugaba, shi kuma shugaba shi yake raba ta a inda Allah subhanahu wataala ya yi umarni a raba ta. To shi yasa dukkan wani mai matsala an san akwai kasansa a cikin zakka, sai a je a ɗauka a baitul mali a biya. Yanzu kuma zakka, kaga yawanci da ake zakka, mutane su suke zaɓar wanda suka ga dama su ba wa zakka. To idan ya zanto ya ci bashi akan abin da ya zanto buƙata ce da niyyar zai biya, kuma ya mutu bai biya ba, bai bar dukiyar da za ta biya masa wannan abin nan ba, to sai a je baitul mali a ɗauko daga cikin sahmul gharibina, daga zakka a biya, ko kuma a ɗauko daga sauran abin nan asusu na alfai'i ko kuma na ganima a biya. Hakanan Abu Umar Ibn Abdulbarr a cikin littafinsa At-Tamhid shi ma ya yi tsokaci game da tsare ran mumini, yake cewa wadainu alladhi yuhbasu bihi sahibu anil janna, ya ce bashin da ake hana mutum shiga aljanna saboda shi, ya ce wallahu a'lam, huwa alladhi qad taraka lahu wafa'an wa lam yusi bihi. Bashin da mutum ya ci kuma yana da abin da za a biya masa bashin bayan mutuwarsa, amma ya ƙi wasiya a biya, ko kuma a sanda ma yake da rai yana da abin da zai biya amma ya ƙi biya, to wannan shi Allah subhanahu wataala yake tsarewa a hana shi shiga aljanna insha Allah. Yace li anna ala sultani fardan, ce saboda dole ne ga shugaba na musulmi an yu'addi anhu dainahu, ya biya masa bashinsa in ya zanto ba abin da zai iya biya, dole ne, imma min jumlati sadaqat, ko dai biya daga jumillar zakka, ko kuma min sahmil gharimin, daga kasan waɗanda ake bi bashi, ko kuma min alfai'ir raji ala almuslimin min sunufil fai'i, ko kuma dukiyar ganima da aka karɓa. Haka nan a cikin ɗaya littafin nasa al-Istizkar yake cewa duk wanda ya mutu ya ci bashi a cikin abin da yake na halal ne kuma ya kasa biya, to dole ne shugaba ya biya masa wannan bashin daga kasan algharimina ko daga ita zakkar gaba ɗaya, domin ya halatta a sanya ta koda a sinfi ne ɗaya, wato koda duka zakkar za ta cinye biyan bashin. Shi ce wasu malamai sun ce ana iya sa zakka a cikin sinfi guda ɗaya daga cikin waɗannan al'asnafu samaniya ɗin. Sannan mutumin da ya ci bashi amma ya bar jingina, bashi ne ya ci da jingina sai ya rasu, to shi ma wannan ba zai shiga ba, shi ma wannan ba zai shiga ba. Anan almayyitu bare, saboda ya bar abin da za a iya biyan bashin nan da shi. Abin da zai nuna maka wannan shine kasancewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mutu wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin, ya bar duniya silkensa a hannun wani bayahudi, ya bashi jingina, ya karɓi sha'ir, ya karɓi abinci. To kaga kana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an tsare ransa? A ba wanda ya isa. Saboda kaga wannan ya nuna kenan idan da bashin ka riga ka ba da jingina, jingina ta kan kasance ta fi ƙarfin bashin da ka karɓa galibi. Saboda haka kai ne ma za a dawo da canjin ka in an sayar da jinginan nan an cire bashin da ake binka. Saboda haka kaga ya nuna kenan duk mutumin da ake bi bashi amma ya ba da wata jingina, kamar masu karɓar basuka daga ke banki na Jaiz na halal, to kaga za su ba da jingina. To wannan jingina da za su bayar, ko da sun mutu ba a ce an tsare ransu ba saboda wannan. Saboda haka ya wajaba ga waɗanda suke auliya'ul abin nan mauta, waɗanda suke magadan mamata, su riƙa gaggauta wajen biya musu bashi. Ba ka da haƙƙi a cikin abin da mamaci ya bari gado har sai an biya bashi. Duk wannan dukiyar in ba a biya bashi ba ka da haƙƙi a cikin, sai an biya bashi. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, haka haka ya ce, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiyar da shi mamaci ya bari ko kuma bashi. Saka sai an cire waɗannan sannan sauran yake naka. In da bashin zai cinye gaba ɗaya dukiyar, to tashi ce, dole ka biya wannan bashin, baka da haƙƙi a kai. Amma ba daidai ba ne yadda wasu suke yi, idan mamaci ya mutu ya bar abin biya su ƙi biya. To in sun ƙi biya akwai abin biya, wannan baya daga cikin waɗanda za a ce an tsare ransa, an tsare ransa. Saboda haka duk mutumin da ya ba da jinginar abu, to wannan baya cikin waɗanda ake. Wannan shine abin da Almawardi ya karkata zuwa gare shi, kuma shine abin da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin Sharh Riyadus Salihin shi ma ya ishara zuwa gare shi. Saboda haka duk mutumin da yake da buƙatar ya ci bashi yana ga zai biya, to Allah subhanahu wataala zai taimaka masa wajen biyan bashinsa, matuƙar dai yana da kyakkyawan niyya kuma yana da ikon biya, wato yana da hanyar biya, Allah zai sauƙaƙa masa. Kamar yadda cikin Sahih Bukhari, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha adda Allahu anhu Wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Wanda duk zai karɓi dukiyar mutane bashi da niyyar ya biya su, Allah zai taimaka masa ya biya. Wanda zai kuma karɓa da niyyar ya halakar musu da dukiya, shi ma Allah zai halaka shi. Allah ka kiyashe mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.